Hukumar tabbatar da ingancin kayayyaki ta ƙasa SON ta hori 'yan kasuwa da ke faɗin jihar Kano da su ƙauracewa yin algus. Gwamnan jihar Zamfara ya sanya hannu kan wata doka da za ta hukunta waɗanda aka samu da laifukan ta'addanci da kuma shiga ƙungiyoyin asiri. Daga ƙetare, kotu a Senegal ta yanke hukuncin ɗaurin talala a kan wani ɗan majalisar dokokin ƙasar. Tuma da kanin labaran aka saurara, yanzu kuma sai cikakkun su. Sunana Ashir Umar. Hukumar tabbatar da ingancin kayayyaki ta ƙasa SON ta hori 'yan kasuwa da ke faɗin jihar Kano da su ƙauracewa yin algus. Shugaban hukumar shiya ta ɗaya a nan Kano, Kasim Muhammad Yahaya ne ya bayyana haka a cikin wata tattaunawa da wakilin Premier Radio Umar Idris Shu'aibu.
Matsaloli waɗanda na cimma a nan Kano ɗin, wanda musamman na algush, mutane sun raja a wannan, amma bi iznillahi muna kiransu, muna yin mitin don nuna musu cewa a'a, algush ɗin nan ba shine zai kai su gaci ba. Domin sha'anin algush, ko kayi kaya mara kyau da sauransu, sai dai ka shiga ko ƙauyukan ma ka je so ɗaya zaka cuci ɗan Najeriya, ba dai sake saya ba. To kaga ka karye. To maimakon basirar da kake da shi kai algush ɗin, me yasa ba za ka karkata wannan basirar maka yi abin da ya dace? Saboda abin da ya dace shine zai zamana ya yabanya, ya zamana mai gudana, an ci moriya kuma ka gadar.
Ya ce hukumar a baya-bayan nan ta mai da hankali wajen nusar da 'yan kasuwa illolin da ke tattare da wannan mummunar ta'ada.
Allah ya albarkaci garin nan, ba daga ma Najeriya ba, daga ƙasashen waje ana zuwa Kano sayan kayayyaki. Kuma muna tabbatar da cewa wanda suka gadar da haka din ba su gadar da cuta ba da algush, don da Kano ba ta samu wannan tarihi mai tsawo ba na wannan abun nan. To da haka su mutane kuma yanzu zan ce ana lalacewa ne, domin algush din yana nan, su fa fahimci cewa suna fa kashe Kano ne in yan gari ne, in kuma baki ne suke, to muna son su ba mu haɗin kai.
A watannin baya ne dai hukumar ta tabbatar da ingancin kayayyakinta na wato ta ƙasa. Hukumar in tabbatar da ingancin kayayyakin ta ƙasa ta gina sabbin ɗakunan gwaje-gwaje a jihohin Bauchi, Kaduna da kuma jihar Lagos da Enugu a wani mataki na sauƙaƙa ayyukan wato tabbatar da ingancin kayayyakin a faɗin ƙasar nan. Sakamakon yadda farashin kayayyakin masarufi ke ci gaba da hauhawa a wannan lokaci da hakan kan shafi rayuwar jama'a a matakai daban-daban. Wani ɗan kasuwa a nan Kano, Alhaji Abubakar Barkum, ya bayar da shawarar yadda za a samu sauƙin al'amura ta hanyar jan hankalin takwarorinsa 'yan kasuwa da ma gwamnati a matakai daban-daban. Ga rahoton Umar Ahmad Elkanawi.
A cewar Abubakar Barkum, akwai buƙatar dukkan 'yan kasuwa su sanya tsoron Allah a cikin al'amuransu, domin ta haka ne za a samu ci gaba mai ɗorewa a rayuwa da ma harkokin kasuwanci baki ɗaya.
Misali, idan abu ya ƙara kuɗi ka san ka ƙara, kuma idan abu ya rage ba san ka rage ba. To irin wannan gaskiya wasu mutane ne suke amfani da irin wannan abu. Kaga matsayin ɗan kasuwa, alhamdulillah ina kwatanta adalci iya daidai gwargwadon bakin iyawa. Idan abu ya ƙara kuɗi ina ƙara, idan abu ya rage kuma ina rage daidai bakin gwargwado. Idan muna ce kana kwatanta daidai bakin gwargwado, to insha Allah zaka cimma burin da kake so, kuma harkar kasuwancin ka za ci gaba insha Allah.
Ya kuma ƙara da cewa ya kamata al'umma ta riƙa kyautata wa gwamnati da ma jami'anta zato, musamman in an yi la'akari da yadda koyarwa addinin Islama ya nunar. Haka zalika, Alhaji Abubakar Barkum ya jaddada buƙatar ganin gwamnati na ba 'yan kasuwa gudunmawar da ta kamata, kamar yadda take ba ma wasu ɓangarori daban-daban domin samun ci gaba mai ɗorewa.
Gwamnati dai abu dai guda biyu ne kullum shi ake faɗa, kamar dala da kuma diesel. To mu dai muna neman kamar yadda gwamnati take sa tallafin ta ɓangaren man fetur, to muna roƙon ita ma gwamnati sa tallafi a ɓangaren dala da ɓangaren diesel. To insha Allah abubuwa talaka da ɗan samu sauƙin rayuwa kamar yadda ya kamata insha Allah.
Umar Ahmad Elkanawi, Premier Radio.
Ta gaida Umar Ahmad. To a ranar Litinin ne alƙalan ƙasar nan, wato a ranar Litinin ne alƙalin alƙalan ƙasar nan Ibrahim Tanko Muhammad ya sauka daga mukaminsa. Cikin dalilan da aka bayyana na barin aikin nasa, an ce akwai tsananin rashin lafiya da yake ta fama da ita.
Sai dai wasu majiyoyi na zargin cewa tilasta alƙalin alƙalan aka yi ajiye aikin nasa, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a wannan rahoto da wakilinmu Aminu Abdullahi Ibrahim ya haɗa mana dangane da ajiye makamin alƙalin alƙalan.
Alamomi sun fara bayyana cewa akwai matsala tun a ranar Litinin ɗin bayan da aka gaza ganin fuskar mai shari'a Tanko a wajen bikin buɗe taron horas da alƙalan majalisar alƙalai ta ƙasa kan hanyoyin warware rikice-rikice a Abuja. Tanko dai bai halarci taron ba, bai kuma faɗi dalili ko ya tura wakili ba. Sai dai wasu majiyoyi sun tabbatar da cewa an umarce shi ya bayyana a fadar shugaban ƙasa, inda aka damƙa masa takardar ajiye aikin, aka kuma umarce shi ya rattaba hannu a kanta. A ra'ayin barista Abba Hikima Fage, lauya mai zaman kansa a nan Kano, ya ce idan har da gaske an tursasa wa tsohon alkalin alkalai Ibrahim Tanko Muhammad ajiye aiki, to wannan tamkar yi wa ɓangaren shari'a zagon ƙasa ne.
Idan ka saka mutum ya yi abu dole ba daga raɗin kansa ba, to wannan abun ba daidai ba ne ba. Idan kuma kawo mutum dole ya yi abu, shi ma ba daidai ba ne ba. A kira ka da daddare a ce ka saka hannu akan takardar da ba ka rubuta ta ba, idan ya tabbata kenan, tunda abin da dai jarida suka rawaito kenan, amma muna kyautata an ce biri yayi kama da mutum. Tun a jiya kafin wannan ya fito, masana suna ta bada ainihin ra'ayikansa akan cewa ta hanyar da shi alƙalin alƙalin ya sauka hanya ce wata iri. Kuma za mu tuna shi kan shi a 2019 ta hanyar da ya shigo ya zama alƙalin alƙalan, shi ma ita ma akwai alamar tambaya dama a kanta.
Abba Hikima ya ce kutsen da ɓangaren zartaswa ke yi wa na shari'a na kasu ne ga mulkin dimokuraɗiyyar ƙasar nan.
Mu a fahimtar wannan ba daidai ba ne ba, saboda tsarin mulkin Najeriya na farko dai idan ba terminate na appointment din mutum zaka yi ba, ba za ka kori mutum daga aiki kenan. Idan resignation ne wanda mutum zai ce na ba aiki na akan kashin kaina, to ba a wa mutum. Mutum ake so ya da kansa ya gamsu cewa ba zan iya ba. An tabbatar ba shi da lafiya, akwai hanyoyin da nan ma ake bi. Mutum ya zama incapacitated ko shi kan shugaban kasa ya zama incapacitated, akwai hanyoyin da ake bi a tabbatar cewa wannan rashin lafiya tasa ta shafi aikinsa. To amma yanzu a gari ba wani taba jin labarin cewa alƙalai alƙalai ba shi da lafiya ko kuma cewa ba zai iya aikinsa ba ko da kamar haka.
Ranar 21 ga watan Yunin nan ne dai alkalan kotun koli suka rubuta wasiƙa ga Ibrahim Muhammad Tanko, inda suka zarge shi da laifin rubda ciki kan wasu kuɗi. Wasiƙar da ta sa dole ya mayar da martani daga bisani. An dai bayar da batun rashin lafiyar tsohon alkalin alkalai Ibrahim Tanko Muhammad ne a matsayin mafaka bisa dalilin ajiye mukaminsa.
Ta sa mana aikin gafara sakamakon yankewar wannan rahoto. A nan kuma ƙungiyar manoma ta ƙasa ta yi kira ga mambobinta da su karɓi katin zaɓe. Shugaban ƙungiyar Alhaji Faruk Mudi shi ne wannan kira yayin ƙaddamar da mambobin ƙungiyar a jihar Sokoto, inda ya ƙara da cewa muddin manoma na buƙatar sauyi, to ya zama wajibi su bar halin ko kula da batun mallakar wannan katin zaɓe.
Bai kamata a tarihi Muhammad ka bi gida ka zauna. Dole ne a zaɓar maka abin da ko kake so ko da baka so, kuma dole kai abin da ya zo da shi, dole kai amfani. Bisa kullum kiran mu shine mutane su daure su rinka fita suna zaɓar waɗanda suke ganin idan an zaɓe su to za su yi su raka su da addu'o'i kuma har a samu nasarorin yanayin rayuwar, musamman dai manoma. Mu a yanzu duk mutumin da zai zo taimaki noma da manoma shine a gurin kuma shi ne ke son mu zaɓa. Idan kuma manoma ba su fito sun yi katin zaɓe ba, to babu yadda za a yi zaɓi shugabannin da za su taimaki noman da manoma, su dai a zuwa ci gaba da zaɓar waɗanda za su zo su rinka karkata akalar ita kanta gwamnatin zuwa wasu abubuwan da ba shi kenan ba. Yau abin bakin ciki a cikin takin zamani manomi yana son ya samu ya saya sai ya sa naira 27,000 ko takwas zuwa naira 30,000. Yanzu ta ina za a ce ana son amfanin gona da kaka ya sauƙi har mutane su sami saurin gani? Ba wani za manomi ya sai a takin zamani da tsada kuma ka sai da kaka amfani da sauƙi. Sa kullum muke kira da manoman su dage su rinka fitowa suna yanka takin zaɓe domin zaɓar shugabanni waɗanda za su taimaki noma da manoma.
Ya kuma ce yanzu haka ana tattara bayanai domin cin moriyar tsarin bashi da inshorar lafiya da sauran tsare-tsare ga manoma, kuma nan gaba nan ba da jimawa ba za su samar da rancen kuɗi da motocin bas-bas domin cicciɓa rayuwar mambobin ƙungiyar gaba. Rahotanni dai sun ce an ƙaddamar da mambobin ƙungiyar 23 na reshen jihar ta Sokoto, inda Jamilu Sunusi ya zama shugaban ƙungiyar. Al'ummar unguwar Zawaciki gida uku da ke karamar hukumar Kumbotso a nan Kano sun koka kan yadda kamfanin wutar lantarki na ƙasa TCN ya ƙi waiwayar su tun bayan da ya amince wajen biyan su diyar gidaje a filayensu da ya auna. Kusan shekara 6 kenan da kamfanin ya ce zai sanya turakun wuta a unguwar Dalili kenan da ya sa shi amincewa da biyan diyyar, ta sai dai har kawo yanzu bai waiwayi su ba. Wani mazaunin unguwar, Saminu Buba, ya yi wa Premier Radio ƙarin bayani akan wannan batu.
Akwai wani aiki da TCN za su so, Allah cikin hikimarsa muna farin ciki da aikin. Suka zo suka buƙaci gidajenmu, muka aminta, suka yi balin gidan, duk abin da ya kamata dai a yi dai na ƙa'ida sun yi. To muna ta sauraron kuɗi shiru, kuma mu mun tsinci kanmu ana mana ta'adi, yau a ciri wannan a kangonmu, yau a ciri wannan. Dan ni yanzu magana da kai ma kusan kangona an kusan rushe rabin sama yanzu haka saboda cirar ayon da ake, cirar rodi da ake a gidan.
Kuma har zuwa yanzu ba a biya diya ba, shi yasa kuka dakatar da gini?
Eh, har zuwa yanzu ba biya diya ba. A su da kansu ma sun ga mana muka karasa aiki, tun da sun riga sun yi bidiyon guraren mu, sun ɗauki bayanan iya inda guraren mu yake, so sun ɗauki bayanan gurin mu duka sun ɗauka. In mun ɗora sun ce ba abin da za su ƙara a kai. Za su sa muka dakatar da yin gini. Na magana nake da kai yanzu akalla ba ƙasar ba kai shekara 6 muna sauraron su.
Saminu Buba ya ce dalilan tsaikon ya sa wasu ɓata gari na yin amfani da damar wajen haura gidaje don yin sata. Ya ce hakika suna buƙatar jin ƙarin bayanai ko kuma bayani daga kamfanin na TCN domin sanin halin da ake ciki. Shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa, Farfesa Mahmud Yakubu, ya tabbatar da cewa hukumar ba za ta yi wa al'ummar ƙasar nan katsalandan a zaɓen baɗi ba. Ya bayyana haka ne yayin karɓar tawagar wakilan babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya kuma shugaban ofishinta mai kula da yammacin Afirka ta yankin Sahel, Muhammad Saleh Annadif, a shalkwatar da ke babban birnin tarayya Abuja. To sai dai masana siyasa irin su Farfesa Kamilu Sani Fagge, malami a tsangayar siyasa ta Jami'ar Bayero da ke nan Kano, na ganin bisa tsarin doka dole ne shugaban hukumar zaɓen ya fito fili ya nuna babu ruwansa da wani ɓangare.
Shugaban zaɓe ya faɗa.
Yawa, abin da shi shugaban zaɓe ba za ta katsalanda a harkar zaɓe ba, za ta ba mutane 'yan ƙasa abin da suka zaɓa. Ai wannan dokar ƙasa ce kuma har tsarin mulkin mu ya bayar. Ita hukumar zaɓe a matsayin kamar a wasa ne a ce ita rafari, wato wacce za ta gudanar da zaɓen. Idan har ta nuna cewa akwai wani ɓangare da ta goyi da bayan shi ko kuma za ta ba wata alfarma fiye da wani, to zaɓen ba zai inganci ba, kuma wannan daga ƙarshe abin da zai haifar shine zai haifar da tashe-tashen hankali, domin bayan da za a ce alƙali na abu kuma ya goyi da bayan wani ɓangaren. Da haka ne maganar da ya faɗa a bisa doka take, kuma haka ya kamata ya faɗa, kuma ba ma kamata ba, dole ne ya to ya nuna babuwansu da wani ɓangare. In wani gwamnati ta zo ta tafi wata ma haka. Amma idan mutum aka fara zargin a hukumar zaɓe ko kuma masu yanar da cewa wata gwamnati ce ta sa su, kaga wannan zai rugurguza ma zaɓen.
Wannan dai na zuwa ne daidai lokacin da hukumar zaɓen ta ce sama da mutum miliyan 10 ne suka yi rajistar katin zaɓe a ci gaba da aikin da take yi a yanzu haka a faɗin ƙasar nan. Dangane da haka, Premier Radio ta ji ta bakin wasu 'yan jihar Kano kan batun mallakar katin zaɓen, ga kuma abin da suka shaida mana.
To ya batun katin zaɓe, ka mallaki naka?
Katin zaɓe na mallaki nawa, na mallaki na iyalina da yaran da suka balaga ya kamata a masu dukkan an masu.
So wani shawara zaka ba wanda ba su ba da su je su?
Gaskiya ina kira jama'a gaba ɗaya waɗanda ka san muhimmancin katin nan su tashi su yi shi don zai zama mana alkhairi ƙwarai da aniya insha Allah, don in baka da katin zaɓe baka da bayani.
A ni ina da katin zaɓe na mallaki katin zaɓe na tuntuni ma a dan sani zaɓe zan kaɗa ƙuri'a.
Dai wannan lokaci ba batun magudin zaɓe. Shi me zaka ce dangane da wannan batu na shugaban INEC?
To Allah ya sa ya faɗa ne hakan har zuciyarsa, ba yaudarar talakawa zai ba, tunda mafi yawanci da masu manyan dama ai yaudarar talakawa suke yi a haka. Ku fito ku yi zaɓe, za mu ba ku wanda kuka zaɓa, kuma wannan duk magana ce ba hakan ba ne ba. Mu dai roƙon da muke yi, Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari a ƙasar nan.
Katin zaɓe ban mallakai ba, saboda shi zaɓen ma dai kwata-kwata in ma ka yi shi ba shi da amfani, saboda ba a yi mana abin da muke so mu talakawa, ba a adalci. In ma mun zaɓa ba a ba mu ra'ayin son zuciyarmu, sai dai su je su zaɓi ra'ayin son zuciyarsu su manya.
To da aka ne kuma Premier Radio ke kira ga kowa da kowa domin tabbatar da ganin an mallaki katin zaɓe gabanin rufe wannan aiki, domin da shi ne kaɗai za a iya samun damar zaɓen waɗanda ake so. Yanzu kuwa sai rahoto akan kayan masarufi da farashin kuɗaɗen ƙasashen ƙetare.
Farashin kayan masarufi daga shagon Malam Kamal da ke kasuwar Mandawari: ana aunar da kwanon masara akan ₦650, kwanon gero kuwa akan ₦700, dawa akan 600, garin rogo, garin ɗan wake akan ₦600, kwanon alkama 1,100, fulawa 1,200. Kwanon shinkafa ta gida Najeriya ana aunar da ita akan ₦1,200, shinkafa 'yar kamfani kuwa akan ₦1,600. Waken suya na awara ana aunar da shi akan ₦1,000, wake fari akan ₦1,200. Ledar taliya a gida Najeriya ana siyar da ita ₦300. Kwanon suga kuwa ana aunar da shi ₦1,700. Kwalbar manja ana saidar da ita akan ₦750. Man gyaɗa kuwa ana aunar da shi ₦900. Daga kasuwar canjin kuɗaɗe da ke Wafa ana canzar da dala Amurka akan 613, sterling akan 761, euro akan 650. Riyal na ƙasar Saudiya ana canjar da shi akan 175. Sefa ta Jamhuriyar Nijar ana canjar da ita akan 950. Aisha Suleiman Sauran Ɗinki, Premier Radio.
Tumadala, ana dai sauraron labaran ne kai tsaye daga nan ɗakin yaɗa shirye-shirye na Premier Radio, gidan rediyo na garin da kowa. Za kuma ku iya sauraron mu ta shafinmu na intanet a premierradio.ng ko ku bibiye ma shafukanmu na sada zumunta Facebook, Twitter, Instagram da TikTok a Premier Radio 102.7 FM. Tumadala, suna na Ashir Umar ne nake ci gaba da karanto muku labaran a daidai wannan lokaci. Za ma ku iya kallon mu kai tsaye a shafinmu na Facebook. To daga Zamfara, gwamnan jihar ta Zamfara Bello Matawalle ya sanya hannu akan wata doka da za ta hukunta dukkan waɗanda aka samu ko wanda aka samu yana aikata laifukan da suke da jibi da satar shanu, satar mutane don karɓar kuɗin fansa da kuma shiga ƙungiyoyin asiri da sauran ayyukan ta'addanci. Ta ranar Litinin ne dai majalisar ta miƙa ƙudurin dokar bayan wani zama na musamman da 'yan majalisar ta jihar Zamfara suka yi. Dokar ta tanadi hukuncin kisa ga dukkan wanda aka samu da aikata irin waɗannan laifuka. Matsalar tsaro dai a yankin na matuƙar ciwa jama'ar jihar tuwa ƙwarya, wanda ta hada da bayyanar 'yan bindiga da barayin daji da masu satar mutane domin karɓar kuɗin fansa. Yanzu haka dai manoma ba sa iya zuwa gonakinsu, kuma wasu ƙauyukan da garuruwan sun zama kufe. Rahotanni sun ce kimanin mutane 23 sun rasa rayukansu a sansanin 'yan gudun hijira na yankin ƙaramar hukumar Jibiya da ke jihar Katsina sakamakon yunwa da larurar hawan jini da sauran matsaloli da suke da jibi da matsananciyar damuwa. Shugaban sansanin Sa'ad Salisu da ya bayyana haka ga manema labarai ya ce akalla mutane 35 ne suka haihu a sansanin cikin wata 4 da suka gabata, kuma adadin na iya karuwa. Malam Sa'ad, wanda kuma shine shugaban ƙungiyar ci gaban matasan garin Shimfiɗa, ya ƙara da cewa babban abin da ya fi damunsu shine rashin zuwa makaranta da akasarin yaran da ke sansanin ba sa yi. Daga nan sai kira ga gwamnati da ta ƙara azama wajen dawo da zaman lafiya a yankin domin mutane su samu zarafin komawa gonaki don ci gaba da noma. Wata babbar kotun tarayya Abuja ta yi watsi da buƙatar bayar da belin Nnamdi Kanu, shugaban haramtacciyar ƙungiyar 'yan awaren Biafra. A hukuncin da ta yanke a Talatar nan, mai shari'a Binta Nyako ta ce buƙatar tamkar cin zarafi ne ga shari'a kuma yunƙuri ne na ci gaba da magana akan abin da aka riga aka yanke hukunci a kansa. Sai dai ta shawarci wanda ake neman belin ya nufi kotun ɗaukaka ƙara idan bai gamsu da hukuncinta ba.
Mai shari'ar Nyako ta ce tun bayan da aka yanke hukunci a watan Yulin shekarar 2017 lokacin da aka bayar da belin Kanu zuwa yau, an ɗaga shari'ar har sau 15, kuma har yanzu ba a kai ga sauraron ainihin tuhumar da ake yi masa ba. Ta ƙara da cewa in har yana so a sake bashi beli, to sai ya yi wa kotu cikakken bayani da zai gamsar da ita na dalilan da ya sa karya ka'idar wancan beli da aka bayar a baya. Daga nan sai ta ɗage sauraron shari'ar zuwa 14 ga watan Nuwamba. Wata babbar kotu a Fatakwal na jihar Rivers da ke kudancin Najeriya ta yanke hukuncin kisa kan wani tsohon jami'in 'yan sanda da aka samu da kashe wani direban motar bas saboda naira 100 a shekarar 2015. Mai shari'a LC Thompson lokacin da take yanke wannan hukunci ta ce shaidun da aka gabatar a gaban kotu sun nuna cewa tsohon jami'in ɗan sandan wanda yake da mukamin Sajan James Imhalu ya yi harbin bindiga da gangan kan direban motar hayar mai suna David Lagbara tare da kashe shi a nan take. Bishirar ta bayyana cewa bai kamata a bar shi ya ci gaba da rayuwa yana aikata irin wannan ta'asa ba. Ta ce kotun ta samu tsohon ɗan sandan da laifi saboda amsa tuhuma kan abin da aka aikata da shaidun da aka gabatar mata. To yanzu kuwa sai rahoto akan lokutan sallah.
الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Mukutarin sallar azahar na yau da yardar Allah 29 ga watan Zulƙida na shekarar 1443 bayan hijira, wanda ya daidai da 29 ga watan Yuni shekarar 2022 miladiya, zai shiga da misalin ƙarfe 12:29 na rana. Lokacin sallar la'asar zai fara da misalin ƙarfe 3:56 na rana. Lokacin sallar magariba kuwa zai shiga da misalin ƙarfe 6:57 na yamma. Mukutarin sallar isha zai fara da misalin ƙarfe 8:08 na dare. Alfijir ɗin gobe Alhamis da yardar Allah zai fito da misalin ƙarfe 4:47 na asuba. Lokutan sallah na yau kenan daga nan Premier Radio mita 202.7 a zangon FM. Hafsat Aliyu Buhari.
إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.
Ta gaida Hafsat Ali Buhari da rahoto akan lokutan sallah. Yanzu kuwa sai ƙasashen ƙetare, inda kotu a ƙasar Senegal ta yanke hukuncin ɗaurin talala na kimanin watanni 6 akan wani ɗan majalisar dokokin ƙasar mai suna David Paul saboda samun sa da laifin shirya tarzomar da aka yi a ranar 17 ga wannan wata don nuna rashin amincewa da matakin kotu wadda ta hana 'yan adawa tsayawa takara a zaɓen 'yan majalisar da za a yi a bana. Kimanin mutane 84 ne suka gurfana gaban kotu a ranar Litinin, ciki har da 'yan majalisu biyu daga jam'iyyar adawa, kan zargin watsi da umarnin kotu da ta haramta zanga-zangar kalubalantar matakin hana 'yan adawa tsayawa takara a zaɓen mai zuwa. Mahukuntan Senegal sun haramta zanga-zangar ne saboda fargabar yiwuwar fuskantar tashe-tashen hankula a wasu sassan ƙasar sakamakon fusatar da jama'a suka yi. Sai dai duk da wannan mataki, sai da rikicin ya barke a babban birnin ƙasar Dakar saboda yadda matsala wato matasa suka bijirewa umarnin na kotu kan zanga-zangar, inda bayanai suka ce mutane uku sun mutu yayin da wasu 200 suka jikkata. Mahukuntan Amurka sun sanar da gano gawarwakin 'yanci rana akalla 46 wata babbar motar ɗaukar kaya daga alama direban ta ya gudu ya bari a Santiago, wato San Antonio da ke tsakiyar jihar Texas kusa da iyaka da Mexico. Wannan dai na jerin mafi munin tashin hankali da jihar Texas ta gani a baya-bayan nan kan abin da ya shafi 'yanci rani, shekaru 5 bayan fuskantar makamancinsa inda aka tsinci gawar tarin bakin haure cikin shekarar 2017. Shugaban hukumar kashe gobara a yankin da abin ya faru, Charles Hood, ya ce an tarar da wasu mutane 16 da ke da sauran numfashi a motar, ciki har da ƙananan yara 12, kuma yanzu haka suna samun kulawa a asibiti. Mahukuntan jihar ta Texas dai ba su bayar da cikakken bayani akan ƙasashen da 'yanci ranar suka fito ba. Haka zalika babu bayanai kan shekarunsu ko kuma jinsinsu. To ƙarshen labaran kenan, sai tishin kaninsu.
A cikin labaran kun ji cewa hukumar tabbatar da ingancin kayayyaki ta ƙasa SON ta hori 'yan kasuwa da ke faɗin jihar Kano da su ƙauracewa yin algus. Gwamnatin jihar Zamfara ta sanya hannu kan wata doka da za ta hukunta waɗanda aka samu da laifukan ta'addanci da kuma shiga ƙungiyoyin asiri. Daga ƙetare, kotu a Senegal ta yanke hukuncin ɗaurin talala akan wani ɗan majalisar dokokin ƙasar. To a madadin kowa da kowa, musamman Ibrahim Hassan Hausawa da ya sada ni da ku, suna na Ashiru Umar nake cewa sai an ku.